Alhamdulillahi, wata irin hanya ce ni kaina sai da ta bani mamaki, saboda tasiri da muhimmanci, la'akari da hali da yanayin da al'umma suke ciki a yanzu. Wata hanya ce mafi sauƙi, musamman ga wanda aka jarrabe sa da matsala na shan giya ko shaye-shaye, a karan kanka ne ko ga iyalinka. Ko a ce a'a, misali mutum aka jarrabe sa da zina, ko kuma ‘yarsa ce take yi ko ɗansa ne yake yi, kana son ya bari. Ko a ce a'a, yaro ka yi ka yi ya yi sallah baya son yin sallah, ko irin ɗauke-ɗauken nan, ko yaro a ce baya son zuwa makaranta, ko kuma rashin biyayya ga iyaye, ko faɗace-faɗace dai abubuwa marasa kyau ɗin nan, kuma a ce ana son ya bari ko kana son ka bari. Wallahi ga wata hanya cikin sauƙi da za ka bi domin ka kuɓuta daga wannan ibtila'i da musiba da bala'i. Abu na farko da za a yi, za a duba tufa, sutura wadda shi wannan mai wannan ɗabi'a yake yi, za a karanta mata Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ƙafa guda fa, only one, one times. Sai a karanta Ayatul Kursi, Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, har zuwa ƙarshe, ita ma ƙafa guda. Sai a tofa kamar yadda aka tofa qul huwallahu. Sannan sai a yi salatan tunajjina, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina, salatan tunajjina biha min jami'il ahwali, har zuwa ƙarshe. Ku tambayi malamai su rubuta muku wannan salati. Mafiya ga masu bin karatun marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da wannan salati in yayi a'uzu billahi da shi yake buɗe karatunsa kowane karatu. To wannan salatin shine za a haɗa, shine karo na uku. Shi ma salatin sai a tofa a suturar da yaro zai sa ko mai laifin nan zai sa. Ya zama duk sanda zai sa suturan shi a riƙe mai haka. Bi ƙudratillahi ta'ala za ku ga ta'ajibi da miracles of the Quran. Qul huwallahu ƙafa ɗayan nan. Wani zai ce so guda kawai, iya mana. Idan zunubanmu suka yi yawa, kurakuranmu suka yi yawa, kaba'iranmu suka yi yawa, har aka aikata abin da al'arshin Ubangiji ya girgiza, to wannan mala'iku guda takwas ɗin nan za a ga sukan karanta qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, domin al'arshin Ubangiji ya daidaita. Wallahi Suratul Ikhlas lamarin ta babba ne. Kursiyu ita a mafi girma daga Alƙur'ani mai girma. Wannan kuma salati ne da taslimi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da an riƙe wannan, buƙata za ta biya, yaro zai shirya, yarinya za ta shirya, kai ma za ka shirya. Allah ya shiryar da mu baki ɗaya. Assalamu alaika ya Rasulallah.